Ni a lokacin da nake da shekaru kamar ta, ai tuni kin yi haihuwa huɗu ko? Natu ta ƙarasa mata zancen. Bilkisu ta yi dariya a hankali. To ai na san dai haka za ta faɗa. Cewar Natu tana gyara kwanciyarta akan kujera. Faɗi ki ƙara, na yi haihuwa huɗu. Da ba a yi min auren da wuri ba da yaushe za a haife ku? Da yanzu ma, da yanzu za a haife mu ko? Kin ga da yanzu ana goyon mu. Da duk wannan ranar ba za mu ji ta ba ma. Muna baya a lulluɓe abinmu, amma kika yi mana buƙulu, gashi nan yanzu muna ta fama da zafin rana. Me ta ce uwa? Cewa ta wai kujerar ki babu daɗin kwanciya.
Ki tabbatar da so Allah ne ke saka wa bawansa, ki bani maganin.
Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke karanto muku littafi mai suna Dahuwar Mutum, littafin shahararriyar marubuciya wato Khadija S. Muhammad Matar J. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Me yasa za ta cika min kunne da kuka to? Laifin waye ba naka ba? Idan ma laifinta ai ta amsa laifinta, yadda ta yi laifinta ai ya kamata ka saurare ta. Cewar Imam shi ma ya faɗa a ɗan hassale. Aliyu bai ce komai bai ja tsaki tare da faɗin, idan ta ci gaba da cika min kunne da kuka to za ta fitar min daga mota ta koma gurin wanda ya kawo ta. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Imam bai ce komai ba illa kawai ya koma ya zauna haɗe da jan siririn tsaki. Ita kanta Bilkisu a hankali a hankali ta riƙa rage sautin kukanta. Yayin da motar ta kasance shiru babu mai magana har zuwa lokacin da suka isa zuwa ƙofar gida. Ganin cewa ba ta da niyyar fita daga cikin motar duk kuwa da cewa Aliyu ya yi fakin. Wannan dalilin ne sanya shi jan tsaki tare da kallonta ya ce mata, "To kina jira in fitar da ke ne? Ka yi haƙuri don Allah. I'm sorry please." Cikin muryar kuka ta yi maganar. Kafin Aliyu ya ce wani abu, Imam ya yi saurin magana tare da faɗin, "To ki shiga gida, kada ki sake aikata hakan. Na gode," ta faɗa haɗe da buɗe ƙofar motar ta fito da sauri ta shiga gida tana share hawaye. Ko Uncle K bata kalla ba yayin da yake ƙoƙarin daidaita motarsa tsayuwa, ya fito tare da nufo gurin da su Aliyu suka ajiye tasu motar. Bata san me suka tattauna ba kuma ko waigensu bata yi ba. Yau kwana 3 kenan da haɗuwarsu da Aliyu a supermarket, kuma tun da suka haɗu bata ƙara yarda sun haɗu da shi a gida ba. Kullum wasan ɓuya-ɓuya suke yi. Kuma shi ma ko sau ɗaya bai tambaye ta ba, bai kuma nemi inda take ba. Sau ɗaya kawai ta ji sun yi maganar ta da mama, yayin da ta ji suna magana akan TP ɗin da za ta fara ranar Litinin. Ita ma maganar bai wani daɗe ana yin ta bai saki maganar, ya koma kan maganar kaka wadda ta dawo gidan su Bilkisu da zama. Yau kwana ɗaya kenan da dawowar Hajiya kakan gidan su Bilkisu saboda yadda barayi suka addabi unguwar tasu. Yanzu kan Bilkisu ta samu gurin hira saboda Natu ta fara zuwa makaranta kullum lakca, idan kuma ta dawo ta gaji sai bacci. Shi kuwa Bilal dama kamar baƙo yake a gidan. Makaranta, kasuwa kullum shine aikinsa, kamar yanzu yadda agogo ya nuna ƙarfe 5:13 na yamma. Bilkisu zaune take a falon Hajiya kaka wanda aka zuba mata sabbin kujeru da kuma sababbin labulaye sai kuma ƙaramin firji da kuma kayan kallo 'yan madaidaita da aka zuba mata a ciki. Falon ya yi kyau duk da cewa bai kai wanda ta baro tsaruwa ba. A cikin ɗakin baccinta kuwa ƙatuwar katifa ce aka yada mata a ƙasa. Farcen ƙafa Bilkisu take yanke ma Hajiya kaka. Kasancewar mama yau ta je riga sai gidan ya ƙara yin shiru sai masu siyan kayan sanyi da suke zuwa gidan. Sosai gabanta ya faɗi jin sallamar Yaya Ali ciki-ciki kamar an matsa masa. Hajiya kaka da bata saba jin irin wannan sallama tashi ba, ta ce, "Waye wannan kuma ya shigo min ɗaki babu sallama?" "O, ni Hauwa Kulu, ni fa shi yasa ban so na dawo gidan nan ba, kawai saboda 'yan iskan ɓarayin nan ne." Bilkisu da ta ajiye kanta a ƙasa bata tanka ba kuma bata ɗago da kan nata ba, sannan kuma bata ci gaba da yanke mata farcen ba. "Wai waye kai da zaka zo ka yi min tsaye a falo kamar ka haɗe ta ɓarya? Hala baka san ni ce uwar mai gidan nan ba." "Ya Ali ne Hajiya," Bilkisu ta amsa mata ƙasa-ƙasa. "Waye kuma ya Ali? Ko ɗan gidan alƙali?" Hajiya ta kuma tambaya ganin Bilkisu bata ce komai ba. A wannan karan Bilkisu kawai kai ta ɗaga mata alamar e. Hajiya kaka ta ce, "To ni ina ruwana, ko ma alƙalin ne ina sai na yi laifi zai ɗaure ni." Aliyu dai na tsaye a tsakiyar falo hannunsa riƙe da leda, da ƙyar ya iya ɗaga baki ya ce, "Karɓi nan." "Me ya ce?" cewar Hajiya kaka ta faɗa tana kallon Bilkisu. Bilkisun wadda ta miƙe tsaye ta nufi inda Yaya Alin yake a tsaye. "Ku dai kuka sani, wannan ai munafurci ne. A ce mutum ba zai buɗe baki ya yi magana ba sai ya ta yin gunguni kamar zaki." Aliyu dai bai tanka mata ba ya kuma buɗe ƙofa ya fice. Wannan yaro da tsinannen raini yake uwa, gashi baƙi ƙirin, da ma kyakkyawa ne to da da ɗan sauƙi-sauƙi sai faɗi kamar faranti. Ne ki gaya masa kar ya kuma shigo min ɗaki.
Bilkisu ta ɗan murmusa kaɗan, tana ƙoƙarin yin magana aka kuma turo ƙofar. Kai, yau ni na shiga uku, waye kuma, ko shine ya kuma dawowa, cewar Hajiya Kaka. Natu ta ɗaure fuska haɗe da cire hijabinta ta jefar a kan kujera, ta kuma faɗa kan kujerar a lokaci guda tare da faɗin, "Wash Allah, lakca akwai wahala." Me take faɗi uwa? Cewa ta yi lakca akwai wuya. Me kuma loco ɗin? Karatu to, Bilkisu ta kuma ba ta amsa, to ina ruwan wani, ba ita ta sa kanta ba? Ni a lokacin da nake da shekaru kamar ta, ai tuni kin yi haihuwa huɗu ko? Natu ta ƙarasa mata zancen. Bilkisu ta yi dariya a hankali. To ai na san dai haka za ta faɗa. Cewar Natu tana gyara kwanciyarta akan kujera. Faɗi ki ƙara, na yi haihuwa huɗu, da ba a yi min auren da wuri ba da yaushe za a haife ku? Da yanzu ma, da yanzu za a haife mu ko? Kin ga da yanzu ana goyon mu, da duk wannan ranar ba za mu ji ta ba ma. Muna baya a lullaɓa abinmu, amma kika yi mana buƙulu, gashi nan yanzu muna ta fama da zafin rana. Me ta ce uwa? Cewa ta wai kujerar ki babu daɗin kwanciya, wai kuma nan gidansu ne. Hajiya Kaka ta waro idanu tare da faɗin, ke ‘yar baƙa ki kiyaye ni. Waye sai kujerun, ina ubanki ne, kuma ke in ban da ƙaddara me zai rabo ni da gidan mijina? In zo nan in zauna, tun da na yi aure ko yaji ban taɓa yi ba. Bilkisu ce dai take ce da dariya ganin ta haɗa gurmi. Natu tasowa ta ta zo gaban Bilkisu ta buɗe farar ledar da take gaban ta ajiye. Menene a nan yayar mu? Hajiya Kaka ta carab tare da faɗin, uwarki ce. Na ce uwarki ce. To ni dai ai ba da ke nake ba, Natu ta faɗa haɗe da turo baki. To ni da ke nake, ‘yar banza mai baƙin hali. Tunda aka matsa min na dawo gidan nan ke kaɗai nake ji. Dan ke ce kaɗai kika tsotso nonon Fulani. Miƙa Bilkisu ƙaramar takardar da ta gani a cikin kayan ta yi, sannan ta ci gaba da zaro kayan. Ga kayan ki nan please, ga kuma lamba ta nan ki kira ni. Na yi magana da yayanki, daga Kabiru mai jama'a. Tsirawa takardar idanu ta yi bayan ta gama karantawa, a zuciyarta kuma tana maimaita mun yi magana da yayanki. To wace magana suka yi? Ta tambayi kanta da kanta a baɗini. A zahiri kuma matsawa ta yi kusa da inda kayan suke tana taya Aminatu da Hajiya Kaka fito da kayan tare da dubawa. Turarurruka ne masu kyau na mata da kuma mayamayai. Sai kuma ice cream da kuma shawarma da pizza. Ikon Allah, antinmu wannan abin dama shine shawarma, ni fa ban taɓa ci ba, cewar Aminatu ta faɗa tana juya shawarmar da take hannunta. Ke dan Allah mu gani, ni ma a can talabijin ɗina na layin dogo ina ganin ta ana nunowa, amma ban taɓa ganin ta ba, ban kuma san ta ba, cewar Hajiya Kaka ta faɗa tana karɓar shawarmar daga hannun Natu. Wuhuhu, haka dama shawarmar take abu kamar gurasa, ni fa idan kin bar ni na ɗauka farfesu ne mai ruwa-ruwa. Amma abu kamas haka a bushe, yau na shiga uku, ko dai mu ne ba mai sa'ar mai daɗi ba. Cewar Hajiya Kaka ta faɗa a daidai lokacin da take tauna shawarmar da take bakinta, tamkar tana tauna kashi. Bilkisu da Natu kuwa dariya suke har da tuntsirawa tare da kwanciya a ƙasa. Oh, janye wannan shawarmar, ba zan iya ci ba. Gaskiya sunanta bai dace da ita ba. Allah ya isa kuɗin wannan yaran. A tunanin Hajiya Kaka Aliyu ne ya siyo shawarmar. Wannan ai gurasa ce aka yi mawayo. Nati ta kuma tuntsirewa da dariya tare da faɗin, "Oh my God, menene kuma God ɗin?" Hajiya Kaka ta faɗa tana kallon su. Bilkisu ta ce tana nufin wayyo Allahnta. Hajiya Kaka ta shiga salati tana sallallami tare da tafa hannaye tana faɗin, ke uwa, wannan abin naku na lafiya ne kuwa? Yanzu Allah kuke cewa God? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ne God? Wannan abin naku yayi yawa. Idan kuka hana ɗana kwanciyar kabari Allah ya isa tsakaninsa da ku. Lafiya na rabu da shi bai taɓa saɓa min ba kuma bai taɓa canja wa Allah suna ba. Ku tashi ku fitar min daga ɗaki kada wani bala'in ma ya sauko min. Ai dole ma na tattare kayana na bar gidan nan. Yaushe zan zauna a gidan da ake canja wa Allah suna? Yaushe zan zauna a gidan da ake ɓata sunan Allah? Ni Hawa Kulu na shiga uku. Allah ya isa tsakanina da ɓarayin nan da suka rabo ni da gidan mijina, gidan da ko yaji ban taɓa yi ba. Wai Allah ake cewa God, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lokacin da take wannan maganar, tuni ta daɗe da fatattakar su Bilkisu da shawarmar sai zuwa waje, sai da suka gama dariyar Hajiya Kaka sannan ta kira lambar Ankulke. Har lambar ta gama ringi ba a ɗaga ba. Dalili kenan da yasa suka fita daga harkar maganar kiran wayar suka ci gaba da firarsu ita da Natu, wadda take shan ice cream ɗin a hankali tana yaba daɗinsa. Kiran sallar magariba ne ya ɗaga su daga inda suke tare kuma da dawowar mama. A wurinta ma suka ci abincin dare. Natu mai saurin bacci tana gama cin abinci bacci ta yi. Bilkisu kuwa ɓangaren Hajiya Kaka ta nufa. Ba wani abu ba ne ya kai Bilkisun ɓangaren Hajiya Kaka, ta je ne kawai da niyyar tsokanar faɗa. Cikin yanayin bacci Hajiya Kaka ta ce, wai waye ne yake taɓa min ƙofa?
Wai ku ba kwa gajiya ne? Wallahi zaman gidana ya fi zaman gidan nan naku daɗi, daga ni sai Amadu, babu mai taɓa min ƙofa. Ku dai ba za ku kwanta kabari lafiya ba. Me yasa ba za mu kwanta ba? Bilkisu ta yi tambayar bayan ta zauna akan kujera. Saboda a duniya ma ba kwa zama guri ɗaya. Gyara zamanta ta yi haɗe da tambaya. Kenan yawan yawan mutum a duniya haka ne yawan tashinsa a kabari? Hajiya Kaka ta yunkura da ƙyar ta tashi zaune haɗe da kallon Bilkisu. Dama biki sani ba? Riƙe da haɓa ta yi tambayar alamun mamaki. Ina zan sani hajiyarmu, lallai zuwa makarantar ki ya zama na banza uwa. To idan har mutum bai natsu a guri ɗaya a duniya ba, haka a lahira Lawakiri zai ta tashinsa da duka. Kiran wayar Bilkisu.
Ina masu kallon shirye-shiryenmu irin na zamani, nishaɗantarwa da kuma wato wa'azantarwa da abubuwan da suka yi kama da daidai da zamani. Ku biyo mu don kallon shirye-shiryenmu. Sannan a ku yi mana subscribing, sai ku danna mana ƙararrawa. Danna ƙararrawar ita za ta ci gaba da sanar da ku lokutan da muka ɗora sababbin shirye-shiryenmu.
Tambayar da kake ita za mu baka amsa. Mutanen da suke cikin mutanen da za mu canja wa.
Sannan ku biyo mu don ganin wannan series ɗinmu mai nisan zango mai taken suna Kai Waye. Za ku same shi a cikin
tashar Algaita Media domin kallon wannan shiri mai ɗauke da saddabar Kai Waye.
Kai don kallon wannan series ɗinmu mai nisan zango mai taken suna Kai Waye. To amma dai za ku ga yanda ake goya ni. Sai kin goya ni. Ina son goyo. Ina son goyo.
To jama'a, duka-duka kuma anan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan shiri. Muna kuma ƙara sanar da ma'abota wannan tasha tamu da su danna mana subscribe akan sabuwar tashar mu mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Idan kuma kai sabon zuwa ne, ka taɓa mana subscribe akan tashar mu Algaita Media, sannan ka taɓa mana liking, ka share. Hakan shine zai ƙara ba mu ƙarfin gwiwar ci gaba da wannan labari, sannan kuma ka aje mana comment a ƙarƙashin sashen tsokaci. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu.